Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka, Tabariki Herbal Medicine Center. Yan uwa, yau za mu yi muku bayani a kan ɓangaren abin da ya shafi sihiri, sammu. Ga duk wanda aka jefa harkokinsa sai ya kasance baya samun alkhairai a bisa harkokinsa. To hakika akwai alamomi da mutum yake ji yake gane cewa ya samu da matsalar iska ko jifa. Na farko, akwai yawan idan an maka alkawari zaka ga ba a cika maka. Sannan kuma na biyu, akwai yawan faduwar gaba. Sai na uku kuma, zaka dinga samun wani abu wato da ake cewa yawan tunani. Yawan tunani haka kawai zaka daga ganin kana yawan tunani. To duk mutumin da ya ji yana da ɗaya daga cikin wannan matsaloli, to lallai hakika kana tare da sammu na jifa na tsayawa harkoki. Sannan kuma akwai alamu na baɗini kamar yawan mafarkai. Wani zaka ga yana yawan yin mafarkai na ban tsoro, ko mafarkin an biyo ka da gudu, ko mafarkin wata dabba ta biyo ka, ko maciji, ko wani abu makamancin wannan na tsoratarwa. Wannan na ɗaya daga cikin alamun da yake nuna amma sihiri na harkoki, na tsayawa harkoki. Wani kuma zaka ga da kun yi alkawari da mutane, zaka ga ba a iya cika maka shi. To duk mutumin da yake jin irin wannan abin, ko kuma yawan ciwon kai, yawan faɗuwar gaba daga kun sami, ko ka ga wani lokacin zaka ga.